Macen Sirri babi na 13. Barka da zuwa tashar Fatsur Novels TV. Dan Allah idan wannan karon ne karonka na farko, kar ka manta ku danna mana subscribe. Mun gode. Sai da aka shiga sallah sannan Sudais ya fito ya tafi masallaci. Zuwa bayan isha'i Jamila ta je ɗauko musu abinci. Ganin Ummi da Momi suna jira abinci sa Jamila cewa, "Sannu Momi." "Yauwa," Momi ta ce tare da miƙa wa Jamila basket ta ce, "Tunda kin koma gidan ku dinga girkin ku." To, Jamila ta yi wa Momi. Sai da safe tana komawa ta samu Sudais da Intisar a falo suna zaune kamar za su shige jikin juna. Sudais ya ce, "Ƙanwata, zuba mana abinci, yunwa nake ji." "To kawai," ta ce tare da ɗibo plate ta zuba musu, ta ɗauko nata ta dawo kujera ta ja tebur ta zauna. Intisar ta ce, "Ya zaki dawo nan?" Intisar ta ce, "Ina so ina gamawa ne in je in kwanta." Babu wanda ya ƙara magana daga Sudais har Intisar, suka mayar da hankalinsu ga abincinsu. Jamila na gama ci ta ɗauko plate ɗin ta kai kicin ta wuce ɗakin ta. Ba daɗewa ta yi bacci, ba ciwon son yayan nata yana damunta, ga wata wutar ƙaunarsa da ke ruruwa a cikin zuciyarta. Ko da Intisar suka gama cin abincin bata kwashe kwanuka ba suka wuce bedroom. Wanka suka shiga a tare. Sudais ya ce, "Yau dai babu kunya ko?" Intisar ta rufe fuska tare da cewa, "Ai ka cire kunyar, my hubby." Dariya yayi tare da shafo kan breast ɗinta yana murzawa a hankali. A haka dai suka caɓe caɓensu suka fito ɗaure da tawul. Ko da suka fito daga wankan ba su sanya kaya ba, suka ci gaba da harkar su sai da suka gama bidirinsu. Amma yau Intisar ta ƙi yarda Sudais ya kusance ta ya taɓo gurin, za ta fara hawaye. Washe gari Sudais ya buga wa Jamila ƙofa saboda sallar asuba ya tafi masallaci. Bayan ta yi sallah ne ta fito falo tana tunanin abin da za ta fara yi. Ganin kwanuka a jere masu datti a dining ya sa ta jan ƙaramin tsaki saboda ta ɗauki abin a ƙazanta. Ta tattara kayan ta kai kicin, ta dawo ta share ko'ina ta goge, ta koma kicin ta yi wanke-wanke, ta wuce bedroom ɗinta wanka ta shiga. Tana fitowa ta goge jikinta da towel, ta janyo zauna gaban mirror ta shafa mai ta fara kwalliya. Bayan ta gama kwalliya ta janyo akwatin kayanta ta ciro doguwar rigar lace green, ta yi mata kyau, ta ɗaura ɗankwalin kanta ta fito za ta wuce kicin daga ta ga Sudais zaune a falo. Gaishe sa ta yi, ya amsa ya wuce. Tana zuwa ta ɗora ruwan zafi tare da sanya Lipton da na'ana'a da citta da kanumfari, sai da ya tafasa sannan ta tace ta ɗaura ta ɗura a plate. Ta dawo ta soya musu abin karyawa. Zama ta yi kicin ɗin ta ci nata sannan ta je ta kai musu nasu. Lokacin da ta dawo falon Sudais baya nan. Ta je ta jere a dining tare da zuwa bakin ƙofar Intisar ta yi sallama, "Ga breakfast." A hankali Intisar ta ce, "To." Jamila ta wuce ɗakin ta, kwanciya ta yi tana tuna dadanta lokacin da aka gama biki. Tana son binta amma babu hali. Sudais da Intisar ne suka fito cikin shigarsu mai kyau. Intisar na sanye da doguwar riga ta atamfa, ɗinkin ya zauna a jikinta. Sati ɗaya da biki Jamila ta saba da duk wata wuya ta aiki a gidan, ta kuma fara sabawa da wannan soyayyar tasu da basa iya ɓoyewa a gabanta. Yau tun safe take aikin kasancewa 'yan gidansu Intisar za su zo, mominta da ƙanwarta da ta dawo daga makaranta, kasancewar ita bata samu zuwa bikin ba. Sosai Jamila ta ci aikin Intisar, ko tsinke bata ɗaga ba. Idan Sudais ya shigo ta manne a jikinsa, idan ya fita ta janyo waya tana danne-danne har Jamila ta gama ta gyara gurin. Lokaci kuma Intisar ta fito ta sake yin wanka saboda su mom ɗinta nata ga su nan shigowa. Tana sanye da dakakkiyar shadda baby blue da ɗinkin doguwar riga ya sha aiki. Sannu ta yi wa Jamila. Jamila ta amsa. Intisar ta ce, "Ga su momin sun ƙaraso, an yi shirin komai ko?" "I," Jamila ta ce tana murmushi. Lokacin da Sudais ya fito bai dawo ba, da sallama su mom da ƙanwar Intisar suka shigo. Da gudu Intisar ta je gurin Momi ta rungume ta tare da mata murmushi ta ce, "Amma dai ba za ki koma karatun nan ba." Dariya suka yi tare da neman guri suka zauna. Mom ta ce, "Kaga yarinya, biki one week har kin fara ƙiba, ko ta samu ne?" Dariya Intisar ta yi kana ta ce, "Kai Mom." Ta rufe fuskar ta. Fitowa Jamila ta yi sanye da hijab ta gaishe da Mom ta wuce part ɗin Momi. Intisar ta kalli Momi ta ce, "Momi, wannan ƙanwar Sudais ce, za ta dinga taya ni aiki, jiya ta dawo nan." Ido da baki buɗe Mom ke kallon Intisar ta ce, "Don ubanki baki da hankali ne? Gatsireriyar budurwa kamar wannan ki bar ta a gidanki? A iya sani na Sudais ba shi da wata ƙanwa." Intisar ta ce, "Yarinyar yayan Momi ce." Mom ta ce, "Kin ji fa da akwai aure a tsakanin su, saboda haka kanki ya kulle shine zaki amince da zamanta a nan ko?" Intisar ta shiga damuwa, jikinta yayi sanyi, ta kamo hannun Mom ɗinta kana ta ce, "To yanzu Mom, menene abin yi? Don Allah faɗa mun." Ƙanwarta mai suna Khadija ta ce, Ai ko abin yi shine ki san inda zaki yi ta bar gidan ba tare da an samu matsala ba. Jibe ta gata da cikar hips ga komai. Mom ta buɗe mata baki tana cewa, ki san inda za ta yi ta bar miki gida ta koma gurin Hajiya, don wallahi za ta ƙwace miki miji iya. Intisar ta kwaɓe fuska ta ce, "Mom, iya gane ba ya kika ce? Wallahi har kwanciya da." Mom ta buge bakin Intisar tana ce mata, baki da kunya ko. Turo baki Intisar ta yi. Khadija ta miƙe ta kwaso kayan abincin da ta gani a jere a dining ta kawo musu kan tebur ɗin da ke gabansu. Buɗewa Mom ta yi, ƙamshin da ya bugi hancinta ne ya sa cikin sauri ta ce, "Waye ya yi girkin nan?" Cikin tono baki Intisar ta ce, "Ƙanwar shi." Tafa hannu Momi ta yi ta ce, "Yau na ji abin da ya ishe ni, na san dai ba ke kika yi girkin nan ba, don ko a gida faɗa ake da ke, to ga ranar iya girki nan ta zo. Yanzu idan ƙanwar tasu ta bar gidan, waye zai dinga yi muku abinci?" Ba tare da Intisar ta kula Mom ba ta juya baya. Khadija ta ce, "Zan dawo gidan nan." Cikin sauri Intisar ta ce, "Ki dawo ko? To wallahi baki isa ba, don ba za ki ƙwacen miji ba." Mom dai ta ga abin da ya ishe ta, ta tuntsire da dariya. Daga nan suka ci abinci. Ashe duk wannan maganar da suke yi a kunnen Sudais da yake shirin shigowa ya ji suna muhawara. To bari mu dakata a nan, kasance da ni a cikin shiri na gaba.